Bakin karya ba
Kai! Wallahi baki da mutunci, Fatima.
Duk bakin bikin ishi mutane da abincin safe, abincin safe zaki ce, to kin ci yanzu.
Ni ban ci ba, ban ci ba.
Kina da rozabuwa ai ko?
Kun ga cin mutuncin da ake min ba? Haka suke haɗe min kai fa. Doctor ya ce kar mu ci abinci tun 12 a.m. har washe gari saboda tests ɗin da za a mana. Shine nake complain fa.
Ke kanki ba kya tunanin ana needing a checking kwakwalwanki?
A'a, ƙwaƙwalwa na lafiya lau, baya needing a checking ɗin shi. Wallahi ƙwaƙwalwa ta lafiya lau.
Da Allah ku ji wani cin mutunci wurin Zainab, wai ya kamata a duba ƙwaƙwalwa na. Kai, kai, na shiga uku wurin sisters ɗina. Kwakwalwa na ya fi naki ma functioning, gaya miki. So ga mu nan a waiting area, of course, waiting for instructions. Look at this beauty. All this beauty. So mun zo breakfast after all the tests. Muna jiran results, sai muka zo breakfast. Finally za mu ci abinci.
Mu gama mu je mu ci abinci, an saba ci. Yanzu dan wannan ganyen zaki ci kin koshi. Gaskiya. Wallahi. Mu gama mu je mu dafa tuwo da miya da shinkafa da doya da taliya duka. Na tsana kwai haka ɗanyi, gara da ban yi shi ba. Na tsana. Cap, na can never be me. Yanzu haka zaki ci ɗanyen kwan nan? Ya nasu da sauran al'umman jama'a, don Allah ku kalla. Kwai da ruwa ruwan shi, ɗanyen kwai. Allah ya kiyaye. Shi yasa gara da na yi Turkish nawa traditional breakfast ɗin akan wannan. Ji ɗanyen kwai, ji ɗanyen kwai. Ina.
So we finished the breakfast, we cleared everything, it was amazing. Aka kawo mana Turkish chai, and I mean, who doesn't love Turkish chai? Nan mun da mun gaji, still we are waiting for the results. Saboda we spent our entire day a nan. Then muka kama hanya muka tafi bayan mun gama. So mun dawo muka yi abinci. Dama one thing about us, in za mu yi tafiya muna son apartment ko Airbnb saboda it's easier for us to cook and feel at home.